Kallo da sauraro, assalamu
Ku a cikin shirinmu na Noma Tushen Arziki, wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi tare da ni, Hafsat Faruk. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka daga bakinka. Kamar yadda muka sani, za mu tattauna da Alhaji Muhammad Alhaji Ismail Alhaji, za mu tattaunawa ta musamman da Alhaji Ismail Nuhu Muhammad, manomi, babban ɗan kasuwa a cikin harkokin kayan noma da abin da ya dangance su, sannan kuma mataimakin shugaba da ƙungiyar masu noman dawa ta ƙasa, wato
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Association of Nigeria.
Bismillahir rahmanir rahim. To da farko sunana Dr. Ismail Dannuhu, wanda aka fi sani da Sarkin Arewa. Kuma ni ne zonal vice president na ƙungiyar manoman dawa ta ƙasa, wato wadda aka fi sani da SOFAN. Wannan shine cikakken sunana. Na'am.
To ranka ya daɗe, wani irin wannan ƙungiyar taku, wani yallaɓai, wace irin rawa ƙungiyar ku take takawa wajen haɓaka noma da haɓaka noman dawa a Najeriya?
To alhamdulillahi, a raye-raye ma ba rawa ɗaya ba. Domin daga cikin raye-rayen da ƙungiyar mu ta taka a haɓaka noman dawa a Najeriya shine akwai samar da sababbin iraruwa, wanda a da abinda manomanmu suka saba yi, wato iyaye da kakanni, shine irin da ka shuka bana, to a ciki ne kuma zaka ibi irin da zaka shuka baɗi, baɗi waccan ma the same wannan irin. Haka zaka ga shekara she zaki ga shekaru bayan shekaru. So wannan kuma irin yana kullum yana rage haihuwa ne, maimakon haihuwan ta ƙaru to tana raguwa ne. To alhamdulillah, sakamakon ita wannan ƙungiya bayan kafuwarta, sai muka yi haɗin gwiwa da ma'aikatar samar da iraruwa ta ƙasa wacce take gudanar da abubuwanta a ABU Zaria. Yanzu haka maganar nan da nake miki, mun samar da iraruwa kala daban-daban. Daga ciki akwai waɗanda ma suke yi cikin ƙasa ƙasa da wata 3 za a iya girbe dawa, kuma ba tare da tsawonta ya kai tsawonki ba.
Ranka ya daɗe, mu ɗan dawo baya kaɗan, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka da ma kuma me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan.
Na'am, masha Allah. To takaitaccen tarihi na dai shine ni an haife ni a ƙaramar hukumar Charanci a jihar Katsina. Na yi makarantar firamare a ita wannan ƙaramar hukuma ta Charanci a jihar Katsina. Na yi secondary school ma a ita wannan dai ƙaramar hukuma ta jihar Katsina. Then daga nan kuma na ci gaba da abin da ake ce ma business. Wato business ɗin, na je Lagos, a can na ɗan university ina a Lagos University, LASU. Then daga nan na ci gaba da harkokin kasuwanci da noma gadan-gadan, musamman noma. To wannan shine a taƙaice tarihi na. Ina da mata guda biyu, ina da 'ya'ya guda takwas, kuma ni ɗan kasuwa ne, manomi.
Ta yaya ƙungiyar ku take fuskantar matsaloli da manoma ke fama da su na ambaliyar ruwa, fari da dai sauransu?
Gaskiya ne, kowace ƙungiya, ko kuma in ce kowane irin amfanin gona, babban ƙalubalen shi dama abu biyu ne: da wannan fari ɗin nan da kuma ƙarancin abin, wato taki. Ƙalubale baya wuce biyun nan: ko a ce matsalar tsuntsaye, ko a ce matsalar fari, ko a ce ƙarancin mai taki. Idan ƙungiya ko kuma manoma suna fuskanta waɗannan matsalolin, to za ka ga cewa gaskiyar magana ba sa samun yadda suke so. Don haka in akwai matsala ba ta wuce waɗannan ba. Don haka hanyar da muke tunkara domin mu ga mun warware waɗannan hanyoyi biyu ne. Akwai abin da muke ce ma cross guarantee, wato su manoman su zo, wannan ya tsaya ma wannan, wannan ya tsaya ma wannan, sai mu samo musu bashi, sai mu basu domin me? Su kiyaye, su yi ƙoƙarin samar da taki. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai windows na gwamnati, wanda muke fatan ya zama cewa an dawo da program ɗin da ake ce ma Anchor Borrower Program, wanda aka yi shi during a tenure na mai girma Mr. President da ya wuce, wato Muhammadu Buhari. Wannan program da aka yi na Anchor Borrower, ko da an samu kurakurai there and there, but still inda za a dawo da shi yanzu, ina tabbatar muku zai ƙara taimakawa manoma. Although akwai wanda ake yanzu wanda yake ba irin shi bane, amma dai similar to, but amma da za a dawo da wannan makamancin wancan, saboda shi a wancan na Anchor Borrower ɗin manomi yakan samu kusan komai, sai zama ya biya ɗayan biyu, ko da amfanin gona ko kuma da kuɗin. To wannan yana taimakawa. Saboda haka daga cikin hanyoyin da muke bi domin mu ga cewa mun daƙila wannan matsalolin da manoma suke fuskanta, har da wannan samo window daga gwamnati ko daga wani kamfani ko daga wani NGOs daga waje, ko kuma su da kansu manoman mu tsaya musu a yi abin da ake ce ma cross guarantee kamar yadda na faɗa.
Menene yake kawo muku koma baya game da ci Ci gaba a harkar noman dawa a ƙasar nan?
Mafi girma abin da ke kawo mana koma baya shine rashin taki. Gaskiyar magana, rashin taki. In dai aka ce yau ga manomi ya sa amfanin gona a ƙasa, to babban abin da yake buƙata shine ya samu taki wadatacce, musamman ita dawa. Ita dawa tana da time da ya kamata a sa mata taki. Idan wannan lokacin ya wuce ba a sa ba, to ba za ka samu abin da kake nema ba. Don haka wannan yana daga cikin ƙalubalenmu. Sai kuma abin da ya shafi tsaro, wanda shi kuma wannan matsala ce generally ta ƙasar nan, wacce gaskiya tana taka rawa sosai wajen daƙile yawan amfanin gonar da muke samu, saboda akwai wurare da yawa da ya kamata ita dawa, alhamdulillah, iri ne wanda za a iya yin shi kusan ko ina a Najeriya. To amma sakamakon matsalolin tsaron nan, yanzu ina tabbatar miki kusan kashi 40 ko 50 na guraren da ake noma dawa, musamman a Zamfara da Katsina da Kaduna, to ba ma samun noman. To waɗannan abubuwan biyu, rashin taki da kuma matsalar tsaro, su ne babban matsalolinmu da muke fatan gwamnati ta ƙara ƙoƙari akan wanda take yi domin kawo ƙarshen su.
To, ranka ya daɗe, kamar yadda ka yi kira ga gwamnati ta kawo ci gaba a fannin noma.
Na.
To, ko akwai wani kira da za ka yi na da tallafawa manoma da taki?
Eh, gaskiya ne. Kamar yadda na faɗa a cikin magana ta ta biyun ƙarshe cewa daga cikin abubuwan da gwamnati ta yi da manoma ba za su manta ba, akwai program ɗin Anchor Borrower, wanda shi Anchor Borrower ɗin nan, wato za a baka kaya ne gaba ɗaya, kayan noma za a baka, sai a yi ƙa'ida ka biya mai lokacin amfani, lokacin girbe amfanin. To wannan yana taimakawa manoma sosan gaske. Although kamar yadda na faɗa, yanzu ana wani program, amma shi wanda ake yanzu, manomin sai ya zo da rabin kuɗin. To za ka ga wasu manoman, ƙananan manoma, ba su ma da rabin kuɗin. Sakamakon haka sai suke sai da amfanin dan wanda gwamnatin ta yadda ta ba su 50% ɗin, to sai su sayar ma 'yan kasuwa. Amma shi Anchor Borrower program, package ɗin kayan ne gaba ɗaya za a baka, ka yi noman, alabashi ka biya da amfanin gona. To wannan yana da muhimmanci. Kiran da zan yi shine da Allah gwamnati ta duba akan wancan program ɗin, in ya so in tunda akwai 'yan kurakurai a shi ɗin ma, sai a ɗan yi gyare-gyare a dawo mana da wannan program. Shine babban kira na a gwamnati, insha Allah.
Ranka ya daɗe, a ƙarshe, wane shirye-shirye ƙungiyar ku take yi game da noman dawa a wannan damuna?
Babban shirin da muke yi shine samar da nagartaccen iri. Duk manomin da ya rasa iri, to ya rasa komai. Kuma irin ba wai kawai iri ba, a'a, nagartattu kuma na zamani. Kamar yadda na gaya muku, a yanzu noma ya zama na zamani, ba irin wai na duke tsohon ciniki ake ba, a'a, mechanizing farming ake yi, ta yadda zai zama cewa abin da za ka yi a cikin kwana 7, yanzu za ka iya yin shi cikin awa 1, just one hour. To haka irin ma wanda zai kwana 120, to ƙungiya ta samar wa da manoma irin da zai kwana 80. Wannan yana daga cikin abubuwan da muka samar. Sannan mun samar da kayayyakin feshi na ciyawa waɗanda za su zama na zamani, ba sai ka je kana nomawa a hankali ba. Sannan kuma mun samar da kayayyakin aiki wajen fito da wato irin daga wuraren da yake. Akwai motocin da suke na zamani ne wanda za ka ga za su shiga cikin gonar su fito da kayan ba tare da faci ko wani abu makamancin haka ba, don dama su an samar da su ne domin wannan. Waɗannan suna kaɗan daga cikin abubuwan da muka tanadar wa manoman dawa na wannan ƙasa tamu Najeriya a wannan shekara ta 2025, insha Allah.
To ranka ya daɗe, ga wanda yake so shiga wannan ƙungiyar taku ta SUPA, ko akwai wata hanya da zai bi?
Eh, akwai hanyoyi da yawa da ake bi. Kowace jiha muna da shugaba wanda ke kula da ƙungiyar, muna da office, sannan muna da website. Abin da ake nufi da website shine wani ɓangare namu na wanda idan mutum ya shiga, ko da ba ya zo ya ba da ba, sai mun gan shi ba, inda zai shiga ya duba address ɗinmu, to insha Allah zai iya yin rijista online ya zama member. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, zai iya samun jami'anmu a kowace jiha domin ya yi rijista da mu. Rijista ba wani tsada ba ne, 2000 naira ne, za a ba shi ID card ya zama member, kuma zai amfana da dukkanin abubuwan da muke yi, insha Allah.
To ranka ya daɗe, ko za mu ji lambobin wayar da za a same ku?
Na'am, eh, ƙwarai kuwa. Idan ana neman ƙarin bayani, za a iya kiran nan. So za a iya kuma samun lamba mai 08035861462. Waɗannan guda biyun, ko in faɗa da Hausa ne, 08035861462. Insha Allah za a iya samun mu a waɗannan lambobin a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
A ƙarshe ranka ya daɗe, sai fatan alkhairi ga kowa da kowa da ma al'ummar da kuke jagoranta.
To alhamdulillahi, musamman a cikin wannan wata na Ramadan mai albarka, ina yi wa al'umma barka da shigowar watan Ramadan.
Da farko muna bara addu'o'inku a bakunan ku masu albarka akan wannan yunkuri da ƙoƙari da muke a ƙungiyance. Sannan kuma muna addu'a Allah ya amsa ibada da ake yi. Sannan muna muku fatan alkhairi, ya zama cewa dukkanin manoma da na dawa da na sauran dukkanin iraruwa, Allah Ta'ala ya bamu damuna mai albarka. Da fatan kuma wanda baya noma dawa, sakamakon fitowar ƙungiyar SOPAN da samar da iraruwan da SOPAN ta yi nagari, zai zo shi ma ya shiga cikin wannan ƙungiya domin ya ci gajiyar wannan amfani da ya zo sabo. Ni ma na gode.